Ya zo jiya jiya, dan azumin da ya wuce ne wani na fara wannan kamar da wasa. Ina da fasto bakwai wanda ni na jawo su suka dawo musulunci. Fasto wanda yake fasto ne, ina kalubalanta su su nuna mana inda limamin masallaci kamar wannan suka mai da shi ya koma Kirista. Wallahi babu. In kaga haka mutum da ɗan karatun, to ɗan kalakata ne suke birkitawa ya koma can. Gaskiya ne. Mu ga ashaka ga sunan dai masu ilimin comparative, har mun fi son mu haɗu da masu ilimi wurin tattaunawa. Wallahi har mun fi son mu haɗu da masu ilimi akan mu haɗu da wanda jahili ne. Jahili ya kai dabaru, in ka kawo littafin ba zai gane ba. Kamar wanda nake faɗi, wani da muke magana da muka je wani ƙauye, ƙauyen nan da muka je Dogon Yasun yake ko Dogon Yasu, wani ƙauye da muka musuluntar da mutum 211 ko. A ƙauyen na haɗu da wani, shine na ji sakataren coci. An ce ya ba mu aron kujeru, ya je ya ɓoɓɓoye, saboda su garin ana abu da musulmai da kirista akan bada, ya ɓoɓɓoye saboda wa'azi zami. He muka haɗu da shi muna tattaunawa, sai na ce mai, to mu muna girmama mahaifiyar Yesu. Sai ce, eh, Yesu dama yana da mahaifiya, su ba taɓa gaya masa ba. Na ce, eh, shekara ka nawa a coci? Ce a tun yana yaro, su ba taɓa gaya masa ma yana tana ce can. Ce to abun na to yanzu wannan me za ka karanta mai a babu ne fahimce ka? Ga asha kanan me za ka dole ya ka haɗa mai da dabara. Wato kai abin mu Allah ake shi. Wato shi yasa Allah ya ce a udu ila sabili rabbika bil hikmat. Ka ji wani abu da Allah ya gaya mana a Alƙur'ani shekara 1400 da wani abu. Sai da na zo kwanan nan ne applying, he na ce to kaga fa ga maganar nan da Allah ke faɗi take aiki. Sai bayan ma na yi applying abin, kawai na kalle shi na ce, to kai yanzu saboda Allah, yanzu kai a Yesu da kake cewa Allah ne, yanzu kai yanzu sarkin nan na garin ku idan wani ya zo zai taba shi zaka bari? Ya ce ba mun kakkashe mutum ba. Na ce yanzu Allah, yanzu a ce Yesu Allah ne, ya halicci mala'iku, ya halicci aljanu, suna kallo a zabga man mari, a tofa man majina, ya kake gani? Ce kai kuma gaskiyanka ne fa. Ce yanzu da Allah da annabi yana Allah, duk wanda za ta yi. Wallahi sai da wallahi aya in na karanta a Bible wallahi bai santa ba. To zuwa ake cocin sai dai a yi masu waƙe, a faɗo wasu abubuwa a tafi. Bambanci da me addinin musulunci, idan ka shigo shi dole sai ka iya karatu, domin da shi za ka yi ibada, da shi za ka yi ibada.